Kira sallah.
وكل ما يشغل عن السعي إليها.
Da duk abin da zai shagaltar da mutum daga tafiya ya zuwa gare ta, duk abin da zai shagaltar da mutum da zuwa wannan wajen sallah din, to wannan abun ya zama na haramun ne, ba za a aikata shi ba. Na'am.
وهذا الأذان الثاني أحدثه بنو أمية.
Sai ce to wa hadal adhanu, wannan kiran sallar asani na biyu, a hadasahu Banu Umayyata, Banu Umayya ne suka fara da shi. In an ce Banu Umayyata a nan, sayyidina Usmanu ake nufi. To wanne ne al'adhanu sani din? Kiran sallah, ana kiran sallah guda biyu ko na juma'a. Wanne ne na farkon, wanne ne na biyu? Wanda in an kira liman yake fitowa ya huɗu ba shine na ɗaya, domin shi aka sani zamanin manzon Allah. Wanda aka yi shi bayan annabi to shine na biyu. Nan ka a ce ma al'adhanu sani kada ci wanda ake kira sanda liman yake fitowa. A'a, wancan wanda mu Hausawa muke ce masa kiran sallar wanka, to shine sai na Usmanu ya farar da shi. Menene dalilin da yasa sai na Usmanu ya farar da wannan kiran sallar? Lokacin da mutane suka fara yawa a musulunci, Madina ta cika, ya zamana yanzu musulmi har awali unguwa ce a wajen Madina akwai musulmi. To sai a kira sallan nan, sai na Usmanu sai sa a dinga wannan kiran sallar, saboda musulmi sun yi yawa, ga shagalin siye da siyarwa, ga zuwa gona saboda Madina akwai manoman dabino, ga waɗansu mu'amaloli na birane. To ai kiran wannan sallan na farko don mutane su fahimci yanzu lokacin sallar juma'a ya kusa, su yi maza su shishirya su gama duk abin da suke yi don su tafi masallaci. To a wannan kiran sallar na farko ba a hana ciniki ba, ba a hana ɗaura aure ba, ba a hana kyauta ba, ba a hana duk wani abu da ake na ƙulla mu'amala a wannan lokacin kiran sallar nan na farko ko na biyu wajen fararwa, to wannan ba a haramta ba. Wanda aka haramta, wanda ana yi liman zai hau mumbari, to wannan ne yake da wa'incan dokokin da muka karanta a baya. Na'am.
والجمعة تجب بالمصر والجماعة.
Wal jumu'atu, ita juma'a tajibu tana wajaba bil misri a gari. In an ce misru, kila a ce ana nufin birni, bata wajaba a ƙauye ba. To kakka ji an ce ta wajaba a birni bata wajaba a ƙauye ba, ka tuna kai ɗan ƙauye ne kuma ƙauyen ku akwai masallaci. A'a, duk garin da za a iya kiran shi da suna gari, sunan wurin Misir. Wani abu ne ta taƙarra bihil ƙarya, gari yake samun tabbaci da shi? Shine ya zama a garin duk wani abu da ake nema akwai a garin. Idan wani ya kare, za a ce a je gidan wani. Idan za a yi jima, za a ce wane ne yake yi. Idan kayan wani sun yage, za a ce a je wajen wane ya ɗinke masa. Idan ana neman abin da za a yi noma, masassabi ko fartanya, akwai maƙeri. Idan wani bai da lafiya, za a ce a je wajen wane, shi yake ba da magani. Duk wani abu da al'umma take nema akwai mai wannan abin. To wannan garin da ya haɗa wannan sunan shi Misir, sunan shi gari. Abin da ake nufi cewar juma'a bata waje ba a ƙauye ba, ina ake nufi da ƙauye? Riga da za a wuce a iske mutane ne matafiya kamar Fulani sun zo sun kafa kaimasu, yasu yasu ne. To wannan wurin ba zai zama juma'a bata waje ba a nan garin ba, bata waje ba a garin ba, ko bata waje ba ga mutanen garin ba, sai in daga nan zuwa inda masallaci yake ya kai mil 3, kamar kilomita 4 kenan misali. In ya kai, to saboda haka juma'a ta wajaba gare su, su bar nan su tafi can inda za su yi sallah. Amma a nan garin juma'a bata wajaba ba, domin wannan wajen bai zama wurin da ta taƙarra bihil ƙarya za a iya cewa wurin alƙarya.
An fahimta? Saboda haka ya ce wal jumu'atu tajibu bil misri, ita juma'a tana wajaba ne a gari, birni, birnin wanda na faɗa ake nufi. Kakka zaci sai birnin da yake da airport, ko birnin da yake da wutar lantarki, ko birnin da yake da motoci da irin abubuwa na birnanta. Kaga kenan dan batta ta bata da airport, yaka ce bata waje ba kenan. Ko garin da yake gabacin dan batta kamar Sansan ko Gurjawa, sunanta Gwarajawa, da irin wanda ba duk jama'a. Kuma sannan juma'a ba ta yiwa sai da jama'a. To jama'a din da aka ce sai jama'a ba, amma Imam Malik babu adadi. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa idza laula wa faddu ila wa taruka. Allah sallallahu alaihi wasallam ke huɗu juma'a a farkon musulunci, ana cikin masallaci yana huɗuba, sai yan kasuwa suka dawo daga fatauci, ake ta ihu a gari cewa yan kasuwa sun dawo, karar wane ta dawo. To wane ya ba da sautin asu mun kaza, wane ya ba da sautin asu kaza, wane ya ba da sautin asu kaza. Kuma ta yi abin da wannan ya ba da sautu, shi wannan ya ba da sautu. Kuma kila in yayi jinkiri, bakwai ya ce a so mai, wannan kuma ya ce a so uku, an samo biyar. In yayi jinkiri, wannan mai ukun zai je ya ɗauki uku, in ya ya samu biyu. Tsora to daga jin wannan sai a fita cikin masallaci, sai a ruga, sai a je ina sako na, ina kaza, ina kaza. To manzo Allah ba da awasi aka bar manzo Allah shi kadai, sai saura mutum 12. To wannan saura mutum 12n da suka yi saura, da manzo Allah ya huɗu ba da su, ya gama sallah da su, sai Imamu Maliku ya ce to adadin jama'ar da ake so sanda za a gama huɗu ba ya zama akwai su a masallaci mutum 12. An gane? Mutum 12. Amma farawa za a iya farawa ko ba su kai mutum 12 ba, saboda raja'in wasu za su zo, domin da yawa masallatan juma'a akan fara huɗu ba ba mutane, amma ana cikin yi sai mutane sai su zo. To wannan raja'in sai ya sa su zo. Amma da sanda limamin zai yi, sanda ya gama hudubar ba mutum 12, to shikenan sai a yi azhar. Shikenan sai a yi azhar, domin sharaɗin hudubar juma'a jama'a, sharaɗin sallar ta kenan jama'a. To shine ya ce sharaɗin wajabcinta gari da kuma jama'a.
Wal khutbatu fiha wajibatu qabla as-salati.
Kuma yin huɗuba a sallar juma'a ita ma wajiba ce, kuma za a yi ta kafin sallah. Idan an ce huɗuba shine limami zai wa mutane, zai gabatar musu da huɗuba, shine maƙala, wadda wannan huɗubar kamar yadda mai mutasar yake faɗa cewan ya zama daga abinda Larabawa suke kira da suna huɗuba, ta ɗauki godiya ga Allah da shaida da kalmar shahada da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da tsoratarwa da yin bishara da ayar Alƙur'ani da hadisin manzon Allah. Da an samu wannan to an samu huɗuba. Da an samu wannan an samu huɗuba. Kuma abin da aka so ta zama gajeriya, ba a so ta zama doguwa. Kuma idan an tashi huɗubar za a yi ta akan abin da yake damun al'umma, ya zamana akwai wani saƙo da ake so a isar musu. To wannan huɗubar ita ma wajiba ce. Yanda huɗuba ta zama wajiba, saurarenta ma wajibi ne. Da yawa waɗansu suna ganin cewan sallar juma'an a je kawai a samu sallah shine mafifici, babu sauraron huɗuba. A'a, lallai ne mutum ya je masallacin juma'a Ya saurari huɗuba ko da kuwa abin da ake faɗa a huɗubar baya fahimta. Misali, masallatan da suke huɗuba da larabci, kai kuma ba ka fahimtar larabci, to sharaɗi ne ka je ka saurari wannan huɗuba ɗin. Domin idan an lura, malamai suka ce, shin ita huɗuban nan musanye ne daga raka'o'i biyu, tunda da wannan lokacin ranar Alhamis ne, a wannan lokacin raka'a huɗu za a yi, amma tunda ranar Juma'a ce yanzu raka'a biyu za a yi, sannan huɗubar ita ma guda biyu ce. Kaga kenan kamar wannan huɗubar guda biyu musanye ne daga raka'o'i guda biyu, tunda liman zai yi ɗaya ya zauna, bayan ya zauna ɗan kaɗan ɗin lokaci gwargwadon karanta ƙul huwallahu ahadun, zai tashi ya ƙara yin khutba ta biyu, sannan bayan ya gama ya je yi sallah. Sai aka ce to wannan musanye ne, shi ya sanya sanda liman yake huɗuba haramun ne kai magana, kamar yadda ya zo a cikin hadisin nan na Imamu Malik da ya kawo a Muwaɗɗa cewa a haddasani Malikin na a hadisin dai na Abu Huraira ne cewa man takallama yawmul juma'ati wal Imamu yakhutubu faqad lagha. Duk wanda yayi magana ranar Juma'a alhalin liman yana huɗuba, to yayi magana, yayi wasa. Wa man lagha, wanda duk yayi wasa, fala juma'ata lahu, ba shi da juma'a. To saboda haka lallai ne mutum ya je ya halarci huɗubar liman. Kuma malamai suka ce da baka masallaci, kana gida, amma yanzu ka san daidai wannan lokacin liman yana huɗuba, to haƙƙinka a daidai inda kaken kuma kai shiru. Haƙƙinka a daidai inda kaken kuma to kuma kai shiru dan girmama ita wannan huɗuba ɗin. Domin idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi, huɗuba yake nufi, dhikrillahi huɗuba yake nufi. Saboda haka za ka yi shiru saboda girmama wannan abin da ake yi na huɗuba ɗin. Saboda haka huɗuba wajiba ce, sauraron ta ma wajibi ne. A mazhaban Maluku ba a komai in liman yana huɗuba, ba a komai. Ba za ka zo liman yana huɗuba kawai ka tashi ka ce za ka yi tahiyyatul masjidi ba. Da yawa za ka ga an zo wa mutane da wani abu cewa ba komai idan liman yana huɗuba ka tashi kai tahiyyatul masjid, ka tashi kai sallah, kai nafila raka'a biyu. Wannan fahimtar ba ita ce abin da jumhurin musulmi suke akan ta ba, musamman akan abin da mazhaban mu take ta mazhaban Imam Maliku da dalilai da hujjoji akan cewan idan liman yana huɗuba ba za a tashi a yi nafila ba. Na farko, ita nafilar wajiba ce? To sauraron huɗuba wajibi ne. Wanne ya kamata kai?
Wajibi.
Wannan kaɗai ya ishe ka hujja. Shi sauraron huɗuban wajibi ne, ita kuma wannan sunanta nafila. Saboda haka da ka shigo masallaci kai shiru, kuma ba za ka zo limamin yana huɗuba kana jan carbi ko kana wani zikiri ba. Shiru kawai aka ce kai, kawai ka fuskance shi, kawai ka saurare shi. Shiru aka ce kai, kakka ce komai. Inda aka yadda ka ce wani abu, inda ya ja wata aya ya faɗi wani abu na azaba, tunda dama an ce a cikin huɗubar akwai tsoratarwa, sai ya faɗi misali, sai ya faɗi wuta da abin da ‘yan wuta suke ciki na azaba da irin abin da za a shayar da su da abin da za a ci, sai ka ce Allah ya tsare mu, kai laifi ba. Ko kuma inda ya faɗi wata bishara ko ya faɗi wani abu na aljanna, sai ka ce Allah ya sa mu ciki, to wannan baka yi magana ba, kaman kayi addu'a ne. Ko ya ambaci sunan annabi sai ka ce sallallahu alaihi wa sallam, to wannan duka baka yi abin da yake laifi ba. Ko yake addu'a sai ka ce amin, to wannan duka baka yi laifi ba. Amma da wani yana kusa da kai yayi wasa, to sai ka zira mai ido kurum, ba za ka ce masa ya daina ba, domin idan ka hana shi to ka yi magana, in kai magana baka da Baka da juma'a. Saboda haka lallai ne idan an je ba za ka yi tahiyatul masjid ba in liman yana huɗu ba, ba za ka yi magana ba, kawai da ka shiga masallaci za ka samu wuri ka zauna. Kuma sannan ba a son takhaddi, dama kafaɗin mutane. Kafin liman ya shigo wannan za ka iya dama kafaɗar wani, Allah bari in ɗan matsa, bari in shiga can, dan na ga akwai ɗan wurin da zan samu zama, ba laifi. Amma liman na huɗu ba, ka kama kafaɗar wannan ka ja ka tsallaka ka tsallaka ka tsallaka, manzo Allah ya yi hani akan yin wannan abun. To in haka ne, abin da ya kamaci wanda ya shigo masallaci ya san yanzu yana gaban sau, kar ya toshe, ya san nan sawun na gaban shi wani zai iya shiga, shi kuma bai shiga ba, kuma an cike nan, to yanzu wanda ya shigo ya za a yi shigo nan? Ba sai ya tako ba? To yana da kyau idan mutum ya shigo ya rinka duba wannan. Idan ko mutum ya shigo din an toshe, to ya zauna, in an tashi za a yi sallah, ai za a Daidaita Sahu, to a daidai wannan lokacin sai a matso, a matso, ya zamana an cike halal da abubuwan da suke a tsakani. Na'am.
ويتوكأ الإمام على قوس أو عصا.
Wa yatawakka'ul Imam, liman zai dogara ala qausin, a bisa baka, aw asan ko sanda. Limami idan zai yi limancin huɗu ba juma'a zai dogara, ma'ana zai riƙe sanda. In an ce baka shine sandar da take da rashe guda biyu haka, kaman ta baka ɗin da ake harbawa, to wannan sai ya riƙe ta, ko ya riƙe sanda, ko ya riƙe duk abin da ala ne na yaƙi, ko wuƙa, takobi, ko bindiga, wadda duk wa'annan zai riƙe su. To meye wannan riƙe sandan da wannan riƙe takobin da riƙe makami sanda ake huduwa, me yake nunawa? Wai yana nuna maka liman ya riƙe wannan dan ya nuna ma wajabcin juma'a, cewa wanda bai zo ba zai iya zuwa da wannan abin ya yaƙo shi sai ya zo sallah. Shine ishararsa, shine isharar wannan abin da zai riƙe. To saboda haka wa yatawakkul Imamu, liman zai dogara ala qausin aw asan. Da yanzu limaman zamani zaka gansu ranar juma'a din ba sa riƙe sanda, ba sa riƙe sanda saboda dalilansu da hujjojinsu da suke kafa hujja da su. Amma kai a matsayinka na mai zuwa masallacin juma'a, da limamin da ka je ka iske shi ya taho da jallabiya da tashi kafa ya naci, ya zo ya tsaya kan mimbari yana huɗu ba shi shi kaɗai, ƙila ma da waya yake dubawa, da limamin da ya shigo masallaci da ziyi mai kyau ya riƙe sanda, wanne ya kafi ganin shi'urin musulunci da jin ka zo sallah? Saboda haka ga abin da fiƙihu ya ce. To shi ne ba su son karanta wannan littafin saboda ana faɗar abin da shi ne aka samo tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa har ya zuwa yau. No.
ويجلس في أولها وفي وسطها.
Waya jilisu, shi limami zai zauna fi awwaliha, a farkon huɗuba. Idan ya shigo yayi sallama, to sai ya zauna har ladan ya kira sallah. To bayan ya kira sallah sai ya miƙe, sai ya karanta huɗuba ta farko. To idan ya dawo ya zauna, shine wa fi wasa ihadin, zai yi zama wannan na tsakiya din. Akwai wani abu da ake yi da idan liman ya yi zaman farko, in zai miƙe mutane duk sai a haɗu sai a yi haka. Wannan wani abu ne wanda su kaɗai suka san dalilin yin shi. Na farko dai liman ba addu'a yayi ba, bare ku shafa ko?
نعم.
To ban sani ba ko abin nan ne cewa da manzo Allah ya ce akwai wata sa'a a ranar juma'a bawa ba zai dace da ita yana addu'a ba sai Allah ya karɓa masa. Domin wasu sun ce wannan sa'ar ita ce sa'ar da liman yayi huɗuba ta farko kafin yayi huɗuba ta biyu. To a wannan lokacin sa'ar take. To ta wane masallacin? Eh?
نعم.
Ai kaga ba zai zama ita bace, domin babu ijma'i akan ta kenan, domin can masallacin yanzu sun yi sallah sun gama, can ba ta da ba, to bari ka ruga sa'a tana wancan masallacin. Shine cewa abin da aka haɗu aka yi kawai sa'ar ƙarshe ta wunin, sa'ar ƙarshe ta wunin ranar juma'a, sa'ar da daga ita dare zai zo, ita ce ake nufi.
Allah ya mana muwafaqa.
وتقام الصلاة عند فراغها.
Wa tuqamu salatu, sai a tayar da sallah inda faragiha, yayin da liman ya gama huɗuba din, to sai a tada sallah.
ويصلي الإمام ركعتين.
Liman zai sallaci raka'a biyu.
يجهر فيهما بالقراءة.
Zai bayyanar da karatu a cikin waɗannan raka'o'i guda biyu.
يقرأ في الأولى بالجمعة ونحوها.
A raka'a farko zai karanta suratul jumu'a wa nahwiha, da makamanciyarta. Nahwiha wata surar da ta yi kama da ita a yawa, ko waɗansu ayoyin da suka yi daidai da ita, sai ya karanta su.
وفي الثانية
A raka'a ta biyu kuma bi hal ataka hadithul ghashiya, zai karanta hal ataka hadithul ghashiya da makamanciyarta.
ونحوها.
To waɗannan surori yanzu idan aka samu malamin da limamin da zai sallah ya karanta suratul jumu'a a raka'a farko, a raka'a ta biyu ya karanta hal ataka hadithul ghashiya, kuma aka samu malamin yana da makharijul huruf sosai, yana tsayawa wajen karatun shi da ta'anni da tartili da yin karatu mai kyau, insha Allah wataran yan kasuwan nan da suke bari mu ruga can mi kan mu dawo kaje, to sai mutum ya rinka tunanin wannan limamin ya daɗe, kila ma ciniki ya wuce. Bare ai sa'a ranar da ka zo kai sallan, dama kan ka zo masallacin ba ai ciniki ba, kuma aka daɗe ana yi, sanda ka koma kana zuwa sai ka iske makucinka na ta ƙirga kuɗi, ce wallahi wasu ƴan cadi ne suka shigo, yanzu yanzu nan muka yi ciniki kaza. To sai mutum ya rinka cewa to juma'a ta gaba ba a nan zan yi sallah ba saboda wannan limamin ga abin da yake yi. Ahlul an, wato ana son mutum ya fahimci fiqihu. Yanzu mutanen da suke ƙauye ko manoma, mutumin da bai da aiki in gari ya waye gona zai je, kuma idan ya je ya dawo gida zaman shi zai. To kai limami za ka yi musu sallah, sai ka karanta duk abin da ka karanta, dama ko ka ja doguwar sura ko ka ja doguwar sura, in an gama dai yana nan zaune, ba sai ku ta yi. Amma wanda Allah Allah yake yi yanzu ai sallama ya tafi, a baka riƙe shi ba, sai ka ja masa mata yassara min alqur'ani sun maqara ma, sai ka karanta abin da ke tare da kai na alqur'ani kawai, sai ka karanta daidai gwargwadon da kowa zai samu kuma ya tafi. Wani kila san da ya zo yana bin ka sallah din bai samu zama cikin masallaci ba saboda cikarsa, bai samu zama a farfajiyar masallaci ba inda yake da bishiya, yana kan titi ko yana kan kwalta ana kwalla rana, kuma ka daɗe kana jan karatu, kila yana da ƙaramin hawan jini, in yayi kifi ya faɗi ba. Saboda haka sai an duba wannan abu, dole ne sai an duba yanayi, kuma sai an duba mutanen da suke zaune a wajen. Na'am.
ويجب السعي إليها على من في المصر.
Wayajibu sa'ayu ilaiha, tafiya ya zuwa gare ta yana wajaba alaman bil misiri, akan wanda yake cikin garin, wanda yake cikin garin da masallaci yake wajibi ne ya tafi inda masallaci yake.
ومن على 3 أميال منه.
Fa aƙalla, da wanda yake akan daga gidansa zuwa masallacin akwai mil 3 ko abin da yake ƙasa da mil 3, shine ya zamana alal aƙalli a ce daga gidanka zuwa masallacin zai kai kilomita 4, kamar yadda da kafin a yi masallacin Kurna mutan nan area suke tafiya masallacin gidan sarki, da aka yi masallacin waje ake zuwa masallacin waje, da aka yi masallacin Kurna ake zuwa masallacin Kurna. To daga nan dai duk inda masallaci yake sai a je sai a yi. Duk da a ka'idar fikihu ba a yin masallacin juma'a biyu a gari ɗaya, ɗaya ake saboda raunaka kwarjini na sallar juma'a. Duk mutumin da zai bar gidansa ya tafi masallaci, to in Allah ya yarda za ka ga a tafiyar nan da ya bar unguwarsu ya je can, zai haɗu da wanda sun daɗe ba a haɗu ba a gaisa, zai ga waɗansu abubuwan da zai iya suwowa ya kawo gida, kuma ya ƙara samun wani nishaɗi a cikin addini. Yanzu sanda mutum zai bar gidan shi ya tafi masallaci, ya yi wanka, ya kama 'ya'yansa, ya sa su gaba, a tafi masallaci, a je a dawo. To a wannan lokacin juma'a ta fi daɗi akan yanzu da kawai rigar ka za ka sa ka fito. Har sai ya zama ma ba wani abu a ciki. A zamanin A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama wata daga cikin sahabbai tana faɗa cewa tana da lambu, tana yin dashe. To sai take dasa salak a tsakanin shuka da shuka, kamar yadda in mutum yana da gona in ya shuka dawa zai iya saka wake a tsakanin shuka. To sai take dasa salak. Ta ce wannan salak ɗin duk ranar Juma'a ina ciro asalansa, sai in haɗa da garin sha'ir, sai in musu kamar dambu. Idan suka zo suna ci, in an taso daga sallar Juma'a daga masallaci za su tafi garuruwansu. To idan suka zo suna ci wannan asalin salad ɗin, in suna cin shi kamar nama saboda jin daɗin shi. To zaka ga sanda ana wannan, an fi mutanen da aka je garin su sallar Juma'a, wanda ya san mutanen gari kaza da muke tare da su a kasuwa, da mutane kaza da muke da zumunta da su, da mutane kaza da muke zaman makaranta da su, da mutane kaza da muke harkar ciniki da su, za su zo masallaci, kuma in sun yi sallah nan ake zuwa. To shi mai gidan to zai dafa abinci zai fito da shi, saboda idan sun zo a ci abinci sai a yi nishaɗi, sai zumunci sai ya ƙara ƙaruwa. Kuma dama daga cikin hikimar sallar Juma'a dan a haɗu da jama'a, dan a haɗu da jama'a. To yanzu ba mai haɗuwa da kowa, dama a nan ake. Dama a nan ake. Kowa wanda zai zo a nan yake. Saboda haka wannan wani abu ne wanda ya faru, wanda kusan wato salbiyat ɗin shi sun fi ijabiyat ɗin shi yawa. Na'am.
ولا تجب على مسافر.
Ita Juma'a ba ta wajaba ga matafiyi. Matafiyi Juma'a ba wajiba bace a kansa. Amma shi ɗin idan zai tafi ran Juma'a, to an so ya fita kafin hudowa alfijir. Amma idan alfijir ya huɗu, to ya zauna har sai an yi sallar Juma'a, bayan an yi sallar Juma'a sai ya tafi. To in matafiyin ne ya tafi sai ya dawo gari, yana dawowa gari sai ya iske ana tafiya masallaci, a to yanzu garinsu ya dawo, sai maza maza ya alwala sai ya tafi masallaci. Ko iske an tada iqama, maza maza sai ya je sai ya kama sai ya yi sallarsa ta Juma'a. Na'am.
ولا على أهل منى.
Ko Alhaji, su ne ahlu minan, mutanen Mina, waɗanda aka fita Mina da dan gabatar da ibadar aikin hajji. To waɗannan Juma'a bata wajaba a kansu ba, kamar yadda zai faru bana misali. Ai ka ga ran da za a hau Arfa ɗin Alhamis ne, ranar Juma'an suna Mina, saboda haka Juma'a ba wajiba bace a kansu. Na'am.
ولا على عبد.
Juma'a ba wajiba bace akan bawa. Waɗannan fa da aka ce Juma'a ba wajiba bace akan matafiyi, ba a nemi ya ba in yayi tayi. Ba wajiba bace akan wanda yake Mina, amma in yayi tayi. Wala ala abdin, ba wajiba bace akan bawa, amma in yayi tayi.
ولا امرأة.
Ba wajiba bace akan mace, in tayi tayi.
ولا صبي.
Ko ƙaramin yaro ba wajiba bace a kansa, in yayi tayi.
وإن حضرها عبد.
In bawa ya je sallar Juma'a din ko mace, to su sallace ta.
أو امرأة فليصليها. وتكون النساء خلف صفوف الرجال.
To in mata sun fita masallaci, yaya za a yi wajen sahu? Aka ce to su mata su kasance khalfa, a bayan sufufin rijali, sahun mazaje. Maza ya zama su ne a gaba, mata ya zama su ne a bayansu.
ولا تخرج إليها الشابة.
Amma budurwa mai jini a jika kar ta fita masallacin Juma'a. In ta je kuma ta yi sallar ta yi, amma dai kar ta fita saboda tsoron fitina, tsoron fitina. Kar ta fita ta fitini wanda ya ganta. Saboda ya fita masallaci, budurwa ta fita masallaci, ai kaga kuma sai a samu fitina. To saboda haka ba za ta fita ba ya zuwa masallaci. Amma in ta yi wani abin da zai lulluɓe ta wanda bai san wace ce ba, shikenan sai ta fita. To amma ita kuma fa ai ta gan shi ko?
نعم.
To in an tsara fitinar shi, to ita ba kama abin da ake yanzu ka ga mace ta lulluɓe ta sa niqab dan kada ta haɗu da maza ko? Ta taimaki mazan ba su ganta ba. Ita ba. Tana ganin su kenan. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da iyalansa, sai sahabinsa Ibnu Ummi Maktumin ya shigo, ya nemi izinin zai shigo. Sai manzo Allah ya ce wa iyalan nashi ihtajiba, Ku tashi ku sha makantu. Sai suka ce masa makaho ne ba. Sai ce masa afa amiyawa ne antuma, in shi makaho ne to kuma makafin ne, ai bai gan ku ba ku kun gan shi ko? To da ka sai ku tashi.
نعم.
Wannan kadai zai nuna ma abin da ake nufi da hijabi tsakanin namiji da mace, kar ta gan shi kai ya ganta.
نعم.
Amma kin yi zuru zuru kin rufe jikinki, ke kina ganin shi, shi baya ganin ki, ba haka aka ce ba. Kar ta gan shi kai ya ganta, kamar da sai na Ali tambaye na Fatima cewa menene mafifici tsakanin mata da mace da namiji, sai ya ce kawai mace kar ta ga namiji, shi ma kada ya ganta. Na'am.
وينصت للإمام في خطبته.
Za a yi kawai lil imami ga liman fi kudubatihi a hudubarsa, kamar yadda muka faɗa a baya.
ويستقبله الناس.
Mutane su fuskance shi su zira mai ido.
نعم.
Eh, kawai mai haka ta kallon shi.
نعم.
Eh.
والغسل لها واجب.
Wanka dan sallar juma'a wajibi ne. Wannan wajibin din ma'ana ana nufin sunna ce mu'akkada, sunna ce mu'akkada, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbai cewa ku ringa yin wanka duk juma'a, duk juma'a. Me yasa su yin wanka duk juma'a? Saboda a wancan lokacin wankan aiki ne, wahala ne, saboda ruwan da suturar da za a sa. To idan ranar juma'a ta yi, mutane za a zo za a shiga masallaci, kai kuma ka daɗe ba kai wanka ba, kuma rigar jikinka fata ce, kuma ka yi gumi, kuma ta yi dauɗa, wani irin ƙanshi ne zai rinka tashi daga rigar fata da dauɗa da gumi? To sai aka ce a yi wanka saboda a fitar da bashin da za a ji daga jikin mutane. Kuma aka hana mutumin da ya ci tafarnuwa ko ya ci albasa ko ya ci wani abu mai warin da zai shiga masallaci, in ya shiga wani ya cutu da wannan. Don ba mutane ba, har mala'iku ba sa so, kamar yadda manzo Allah ya faɗi cewa mala'iku suna cutuwa da abin da mutane suke cutuwa da shi. Saboda ka kakkace tafarnuwa ka tafi masallaci. In kasancewan da tafarnuwa a bakinka, i zaman ka a gida, domin wannan idan ka je masallaci zaka cutar da wani saboda wannan. To saboda haka ana so mutum yayi wanka a ranar juma'a, a yi wanka, a yi tsafta, a tafi masallacin juma'a.
والتهجير حسن.
Garji yana da kyau. In za a fita masallacin juma'a a tafi lokacin garji, ma'ana bayan lokacin hantsi, daga lokacin hantsi sai lokacin garji.
ذلك في أول النهار.
Cewar a tafi da an yi wanka zuwa masallacin juma'a ba a nufin a tafi masallacin juma'a a farkon wuni, domin wanda ya tafi masallacin juma'a farkon wuni, misali ƙarfe 7 sai ka tafi masallacin juma'a, kawai yana jin daɗi ya ce ai ni ka san kullum daren juma'a ni tun 7 nake fita. Wannan ba da labarin akwai wani abu a ciki. Wane ai ban ganka a wajen jana'iza ba, na ai 7 na tafi masallaci, ba ce ma ba a ce ba. Ana so ka je, amma kar ka sake kai wannan abin a babun nuna wani isa ko babun nuna kai kafin kowa ibada, ba haka ake so ba.
وليتطيب لها.
Kuma idan mutum zai je masallacin ya sa turare, mutum ya saka turare ya kanshi, turaren nan ko na ruwa ko na hayaki, inda zai hayaka jikin shi ya zama yana kanshi, to an so ya yi haka.
وليلبس أحسن ثيابه.
Kuma ya sanya mafi kyan tufafinsa. Ranar juma'a an fi son farin kaya ranar juma'a, kamar yadda ranar idi aka fi son sabon kaya. Sabon kaya ka ranar idi ko baki ne ana son shi. Ranar juma'a ko an fi son farin kaya, sai dai idan babu farin kaya ko tsoho ne ranar juma'a an fi son shi akan sabo da ba fari ba. To idan kuma ya zama na baka da farin ko farin naka yayi dauɗa, to sai ka sa wanda kake da shi. Sannan akwai uri. In an ce uri yana hana mutum zuwa juma'a, tsiraici, rashin kayan da zaka sa. In baka da su sai kai zaman ka a gida. To akwai tsiraicin tamka, abin da malaman su fiqh suke cewa tsiraicin tamka. Kamar babban malami ko limami An saba ganin shi da babban riga da rawani ya fita masallaci, sai ya zama na wa'annan kayan nashi gabaki ɗaya ba zai yi ya je masallaci da su ba saboda datti ko kuma rashin tsarki a jikinsu. Amma yana da wankakkiyar shara, yana da wankakkiyar shara gogagga. To da ya sa ta ya fito ƙofar gida, ce ala gafarta malam, lafiya? Domin shi yanzu wannan yar sharar gogagga sunanta tsiraici a wajen shi. Ko a gan shi da yar ciki babu malum malum zai tafi masallaci, ala gafarta malam, ya aka ce babu babbar, wannan tsiraici ne a wajensa. A to in babu wannan sai ya zaman shi a gida, dan in ya fita wannan sunan shi ɗaya da yawa, sai ya zaman shi a gida kawai ya azara. Wanda a misalinsa shi a mukaminsa idan ya saka waɗannan kayan ya je masallaci za a samu garaba, wannan ba zai je ba, domin rana ce da ake so mutum ya fita da kwarjini da haiba da kaya waɗanda suke masu kyau. Mutum ya saka babbar riga idan yana da ita, ya yi rawani, ya fita saboda kwarzanta addinin musulunci.
وأحب إلينا أن ينصرف بعد فراغها.
Abin da ya fi soyuwa a wajenmu, wannan shi ahabbu ilaina a nan ba tashi bace shi kadai, ta mazhaba ce duka. Mutum ya juya bayan an gama sallar juma'a, ana gama sallar juma'a to ya ban masallaci.
ولا يتنفل في المسجد.
Kada ya tsaya ya nafila a masallaci, domin idan ya nafila a masallaci, idan an samu wani sabo a musulunci ya fahimci an ce raka'a huɗu ake, liman ya yi biyu kuma ya ga wancan da ya zauna ya karo biyu, sai ya ce to liman mantawa ya, shi ma sai ya tashi sai ya karo biyu. Eh, to saboda haka ba za a yi nafila a masallaci ba. Idan liman ya gama sallah to shikenan, kai kuma sai ka tafi gida.
وليتنفل إن شاء قبلها.
In ya so kafin a yi sallar juma'a ya yi nafila.
ولا يفعل ذلك الإمام.
Amma liman idan ya shigo masallaci ba zai nafila ba, domin in ya nafila raka'a biyu kuma sai tashi ya sallah raka'a biyu, shi ma ca za a yi biyun ya fara yi ya ƙarasa biyun daga baya. Saboda haka shi ma idan ya shigo masallaci ba zai nafila ba, yana zuwa kawai waliyar kalmin bara, kawai ya hau minbari kama ya dukulu, kamar yanda ya shigo. To alhamdulillah, Allah ya.